Ahalin Zainab Booth, wato gidan su Ramadan Booth ne suka nuna mun halarci a harkar fina-finan Hausa, domin a gidansu ne na fara fitowa a cikin shirin fim ɗin Hausa. Kamar da kullum kuma kamar ko da yaushe a cikin tashar tamu ta AMD TV Hausa, a cikin shirin namu na kai tsaye daga masana'antar Kannywood. A yau mun kawo muku labari akan jaruma Tumba Abubakar, wato Tumba Gwaska, ta cikin shirin fim ɗin Gwaska, wanda kuma sani da Tumba Gwaska kenan. Wato ta bayyana cewa yanda alaƙa ta yake tsakaninta da ahalin gidan Zainab Booth, wato su Ramadan Booth, Amude Booth da kuma babbar ƙawarta wato Maryam Booth, yanda ta nuna duniya cewar hakika wannan masoya ne na gaske, saboda su ne suka jawo hannun suka sana cikin harkar fina-finan Hausa. Sa'annan duk wanda ya fara gani a cikin shirin fina-finan Hausa, to daga gidansu ya fara gani na fito cikin harkar fim. Don haka Allah Ubangiji kamar damar da zan mai musu da soyayya da kuma halacci. Tabbas ina son su saboda sun zama ahali na jini, domin kuwa sun mun halacci na ban taɓa manta da shi ba a rayuwa. Ina son Amude tamkar da Ramadan Booth yake son Maryam Booth. Haka zalika kuma mama na ɗauke ta matsayin uwa, wato Zainab Booth. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, sannan kuma ya bar zumunci a tsakanin mu baki ɗaya. Hakika Tumba Gwaska ta kasance jarumar da shigo masana'antar Kano ta ma da kafar dama, domin ko tun a shekarar 2018 zuwa 2019 kuma shekarar 2020 ana damawa da ita a cikin masana'antar Kano, wadda ta fara daga rawar daɓe, wato rawar waƙoƙin Hausa da ake yi a dandalin waƙoƙi kenan. Haka zalika kuma jarumar ta yi suna a cikin shirin fim ɗin Gwaska na jarumi Adam A Zango. Jaruma Tumba Gwaska ta kasance shahararriya ta sannan kuma ƙwararriya ta fannin yin rawa, wato rawar waƙoƙin Hausa da ake a fina-finan Hausa, sannan kuma ta kasance jaruma mai skill, sa'annan kuma ga barkwanci, sa'annan jaruma ce mai kaifin hankali ta kuma nazari. Haka zalika ta kasance ita ma mafi soyayya a zakatan jaruman masana'antar Kano kafatarin su baki ɗaya, domin ko tana da biyayya, sannan kuma ga aiki, sa'annan kuma tana jajircewa wajen yin aiki. Sa'annan kuma kamar yadda muka muku a baya, muka muku labari kan cewa ita ce babbar tsohuwar matar jarumi Adam A Zango, wato Maryam A Biola, sannan tana daga cikin manya-manyan masoyan jarumi Adam A Zango masu bugar ƙirji, sa'annan kuma su faɗa kan jarumi Adam A Zango. Domin kasancewa da shirin a koda yaushe, ku danna subscribe ƙara kuma kula da ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen. Mun gode, AMD TV Hausa ta kuci.